ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratun Naba. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su ga bayi. Ambaton ni'ima ga wadda aka ma ni'ima tunasarwa ne gare shi ya yi ɗa'a ma wadda ya mishi ni'ima. Wannan yana daga cikin uslubi na Alƙur'ani wajen ankarar da mutane da zaburar da mutane akan yi wa Allah ɗa'a. Allah sai ce na yi muku kaza, na yi muku kaza, na yi muku kaza, domin ka san duk abin da rayuwarka take buƙata abin nan hannun Allah ne, kuma shi yake yin wannan abu. Kar wani abu ya kashe maka gwiwa ga barin da'a ma Allah. Kar neman wani abu ko buƙatar wani abu ya sa ka yi watsi da bautan Allah. Allah sai ya ankarar da kai cewa wannan abin da kake bukatan wadda watakil zai sa ka bar bautan abin Allah ke ba da shi. Sai ka ji Allah na cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum. Ku bauta ma Ubangiji wanda ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku. La'allakum tattaqun, don ku zama masu takawa da tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa da mu yi wannan bautan? Sai ya ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, shine fa ya sanya muku wannan ƙasar ga ta shimfiɗaɗɗa, was sama'a bina'an, yayi ginin sama ya ɗora shi a matsayin rufi, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, da wannan ruwan ya fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa don su zama arziki da abinci gare ku. Allah sai ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi, ababan bauta, kuna bauta musu tare da Allah bayan kun san Allah kaɗai ya kaɗaita da samar muku da waɗannan ababa a rayuwarku. Jama'a mun fahimta?
Ambata ma bayi ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansu, zaburar da su ne kansu tsaya su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Allah ya ce alam naj'alil arda mihada. Allah ya ce ba gashi na sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗa ba, wal jibala autada, na sanya duwatsu suka kafe ita ƙasar yadda ba za ta jijjiga da ku ba, wa khalaqnakum azwaja. Allah ce kuma na halicce ku, muka halicce ku maza da mata. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayi su, idan da bawa zai zauna a jikin kowane ɗaya ya yi nazari, ya kai ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Duk abinda aka ambaci wadda ya fi girma, to ashe wadda yake ƙasa yana da sauƙi. Wadda ya ɗauki jirgin sama kyauta ya baka, ka kuma ce zai iya baka mashin? Ai an wuce wannan wajen. Wadda ya samar da rayuwa, ya samar da ji, ya samar da gani, yadda duniyan nan take shimfiɗa ta, to kuma a ce kana bukatan wani abu da bai kai wannan ba, a ce kuma ba zai iya bayarwa ba. Duk fa yadda kake son ɗanka, duk yadda kake ji kana son ɗanka, Allah ya ƙera ɗan ya baka. Duk yadda kake ji kana son mahaifanka, kana ƙaunansu, za ka iya kowane irin abu don kare martabansu, shi fa Allah kyauta ya baka iyaye. Jama'a muna fahimta? To bayi yana da kyau lokacin da muke karanta irin waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, mu dinga natsuwa muna nazari game da waɗannan ni'imomi. Hakan zai zama zaburarwa gare mu wajen ƙara riƙe Allah da kyau, kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja'alna nawmakum subata.
Waja'alna nawmakum subata. Allah ya ce kuma muka sanya baccinku ya zama hutu. Shi bacci wani irin sinadari ne ko wani irin inji ne da yake zuke duk wani daɗaɗɗen yanayi a cikin ɗan adam. Allah sai sanya bacci. Bacci ba ƙaramin ni'ima ne Allah ya ni'imtar da mutum. Yau inda mutum zai yi kwana 2 baya bacci, kwana 3 baya bacci, sati 1 baya bacci, ya doshi sati 2 baya bacci, sai ga yana so ya je ya ga likita. An samu matsala ko ba a samu ba? Idan da za ka wuni kana aiki tun da safe har faduwar rana, inda za ka samu waje ka kwanta ka huta, in ka yi bacci, baccin sai ya zuke duk wannan gajiyar da ka yi. In gobe da ka koma da ka iya maimaita abin da ka yi jiya ko fiye da haka. Ni'ima ce ko ba ni'ima ce? Ni'ima ce. Ni'ima ce. A cikin Alkur'ani Allah ya ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wadda suke bayyanar da kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Allah ya ce manamukum bil laili, baccin da kuke yi idan dare yayi. Ayi bacci a tashi. In ya ga dama in ka kwanta baccin ba za ka tashi. Da yawa daga baccin aka zo aka samu ba su tashi ba. Manamukum bil laili, baccin da kuke yi da daddare, wa btiga'ukum min fadlihi, da kuma tashi wajen neman falalar Allah da kuke yi da rana. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Allah ya ce a cikin waɗannan bayanai akwai ayoyi ababen ɗaukan izina da wa'azi. Allah ya ce ga mutanen da suke ji ji irin wadda ake amfani da shi. Waja'alna nawmakum subatan. Allah ya ce mun sanya baccin ku ya zama hutu gare ku. Duk lokacin da mutum ya kwanta ya yi bacci, to.
To sai ya samu cikakkiyar natsuwa da kuma ƙarfin jiki. Direba zai tashi ya yi tuƙi, ya wuni yana tuƙi, can bacci sai ya fara shiga. Idan ya samu waje ya kwanta ya yi bacci ko na minti 30 ne ko na minti 20 ne, in ya tashi zai iya riƙe wuta irin na awowin da ya yi a baya. Bacci ya zama ni'ima ko bai zama ba? Ya zama ni'ima. Waje alna nawmakum subata. Inda a ce yanzu mutum zai samu matsala da zai rasa bacci, bacci baya zuwa. Idan kaga kuɗin da da a kashe wajen nemo wannan baccin, abun da ka gane cewa ashe Allah ya maka ni'ima. Duk waɗannan ababa da muke karantawa, wadda muke kai kawo a tsakaninsu cikin ni'imomin Allah, wani bai taɓa sanin amfaninsu ba. Ba zai kuma zauna ya yi nazari game da wannan ni'iman ba, balle ya yi godiya ma Allah. Sai ran da aka riƙe ta, sai ka ga dubbai dubban ɗarurruka sun gagara dawo da ita. Duk abin da mutum zai ci yana da ƙoda da za ta sarrafa ta tace, bayan ga wacce take aikin kuma aka ajiye standby, duka kyauta. Idan saya da ka yi miliyoyi ne, wadda ya samu wannan ya kai mai yayi godiya ko bai kai? Ya kai. Wani idan kodar ta taɓo aikin kodar haka familinsa duka suna gani sai dai ya mutu, ba su da ƙarfin da za su iya samar da abin da za a yi jinyar, amma kowa yana yawo da nashi guda biyu kyauta. To duka waɗannan ni'imomi ne da ya kamata bayi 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 su dinga lura da su, suna karantawa, suna tadabburi, suna lura da saƙon da Allah ya aiko a cikin waɗannan saƙonni domin su samu ƙarin imani da kuma tsayuwa akan ayyukan alkhairi. To sai Allah ya ce,
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Waja'alna al-laila libasa, Allah ya ce na sanya dare ya zama sutura gare ku. Waja'alna an-nahara ma'asha, Allah ya ce na sanya wuni ya zama lokacin neman abinci. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Waja'alna al-laila libasa, Allah ya ce na sanya dare ya zama sutura gare ku. Idan da a ce tsakaninka da iyalanka a cikin gida ‘ya'yanku guda 10 ne ko guda 7 ne kawai, baka isa ka sa gajeren wando da rana ka fito ba, don ba yadda za a yi duka 7 ɗin ko 10 duk su yi bacci. Amma idan sun kai su 50 duk da daddare za su kwanta, ka iya sa gajeren wando ka fito tsakar gida, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Sutura ne ko ba sutura ba? Allah ce na sanya muku dare ya zama sutura gare ku. Wani fitan da za ka yi da daddaren ko a cikin gidanka ne baka isa ka yi shi da rana ba. Allah ce to na sanya dare ya zama suturtawa gare ku. Duka wannan Allah na gaya mana irin ni'imomi da ya ni'imtar da su a kanmu. Waɗannan ababa da muke lissafawa, idan bil za a dinga kawowa muna biya, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A cikin suratul Isra ya ce
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, Allah ya ce na sanya dare da wuni su zama ayoyi guda biyu, abin da in kuka natsu kuka yi nazari game da yadda suke gudana, Allah ya ce za ku yi imani. Famahauna ayatan laili, Allah ce sai mu shafi ayar dare mu tafiyar da daren, waja'alna ayatan nahari, Allah ce sai mu kawo wani. Idan wannan ya zo an jima sai a gusar da shi, sai wannan ya zo. Akwai ababen da a wuni suke yiwuwa, in dare ya yi ba da su yiwu ba. Akwai abin da da dare yake yiwuwa da wuni ba zai yiwu ba.
Waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Allah ya ce mukan sanya ayan wuni ya zam lokaci ne fayyacacce, litabtagu fadlan min rabbikum, don ku je ku nema daga falalar Ubangijinku, wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ce don ku san adadin shekaru da lissafin da za ku yi. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce komai mun fayyace shi daki daki, in ji Allah. Ga wannan, ga wannan. A suratu Ibrahim yake cewa Allahu allazi anzala minas sama'i ma'an.
الله الذي أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce Allahu allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama yake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa rizqan lakum. Allah ce don ya zama arziki da abinci gare ku. Wa sakhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi, bi amrihi bi ma'ana bi izni. Sannan Allah shi ya hore jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Wa sakhara lakum al-anhar, sannan ya hore muku kogi kogi. Akwai bambanci tsakanin teku da kogi. Wa sakhara lakum al-laila wan nahara, Allah shine ya hore muku dare, ya hore muku wuni. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar wa sakhara lakum al-anhar, haka ne, ya hore muku dare da wuni, ya hore muku kogi kogi. Wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, ya hore muku rana da wata tutur, ga sunan suna kaiwa suna komowa. Yadda ka ga rana ke fitowa ke faɗuwa, haka Annabi Adamu ma ya gan shi. Wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah ya ce tutur haka suke kaiwa suke komowa, ba a taɓa zuwa wata anguwa aka kawo musu bil na hasken rana ba. Wa sakkara lakum al-laila wan nahar, Allah ya hore muku dare, Allah ya hore muku wuni. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku daga dukkan dangin abin da kuka roƙe shi. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan kun ce za ku kididdige ku kirge ni'imomin da Allah ya muku, Allah ce ba za su kirgu. Da su kirgu? Ba da su kirgu ba. Ba da su kirgu ba. Innal insana lazalumun kafar. Allah ya ce lalle dan adam yana da yawan zalunci da yawan butulci ga Allah subhanahu wataala. A suratul Qasas yake cewa qul afara'aytum
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce kul afara'aytum, kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyama. Allah ya ce ku bani labari inda Allah zai sanya muku dare yayi ta tazarci akan ku tutur ila yawmil qiyamati, har ranar alkiyama. An sha ruwa dare, bayan awa 10 dare, bayan awa 12 dare, bayan awa 48 dare, bayan kwanaki dare, bayan watanni dare, bayan shekaru dare. In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyama. Allah ya ce ku bani labari idan Allah zai sanya muku dare yayi ta tazarce har ranar alkiyama babu wuni, man ilahun ghairullahi ya'tikum bi dhiya. Wane ne wadda ba Allah ba da kuke da shi wadda zai wayar muku da gari? Afala tasma'un. Allah ce to bara ku dinga ji kuna bi ba. Qul ara'aytum, Allah ya ce ku bani labari in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai sanya muku wuni tutur har ranar alkiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fihi. Ku gaya mun wane ne wadda ba Allah ba wadda zai iya jawo muku dare wadda za ku dinga samun natsuwa a cikin daren? Babu. Saboda haka an ɗauki azumi wuni, awowin shan ruwa sun cika wuni, sati 2 ya yi wuni, wata 2 wuni, shekara 2 wuni. Allah ce gunwa za ku je ku tuno wadda zai jawo daren ta zo? Allah ya ce in ba ni ba. Afala tubsirun. Allah ya ce to ba kwa gani? Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar, sai ya hada muku dare da wuni, litaskunu fihi, domin ku dinga samun natsuwa idan dare yayi, walitabtagu min fadlihi, in gari ya waye ku fita domin neman falalar Allah, arziki, wala allakum tashkurun. Allah ce don ku yi mun godiya akan haka. Ba kowa yake gane wannan ni'imar ba balle yayi godiya. In jarinsa ya tabu zai damu ya rikice, bai san yanayin da yake kasuwan in aka jirkita shi kuma gaba ɗaya da shi da jarin duka da su tafi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce waje alnan laila libasa, mun sanya dare ya zama sutura gare ku. Waje alnan nahara ma'asha, mun sanya wuni ya zama lokacin neman rayuwa, ma'ana lokacin neman abinci. Wannan shine ka'ida da Ubangiji ya aje. Ɗaya daga cikin hikimomi na wuni da Allah ya samar wa bayi shine neman abinci. Ka tashi ka fita, ka tashi, ka tashi ka je ka nemi abinci. Ɗaya daga cikin hikimomi da Allah ya ambata na samar mana da wuni shine neman abinci. Famahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsiratan, sai ce litabtagu min fadlihi, don ku je nema daga falalan Allah. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara, ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da musulunci ke faɗa da shi hoha shine zaman banza. Musulunci bai yarda da shi ba. Duk ustazancinka dole ka nemi abin da za ka yi. Babu dalili, babu dalili, musulunci ba zai taɓa karɓa ba a ce don kai malami ne baka da sana'ar da za ka yi. Musulunci bai yarda da wannan ba. Domin tun da Allah ke tada annabi a duniya ba annabin da bai da sana'a. Tun da Allah ke aiko annabawa babu annabi ɗaya da shi annabin ba shi da sana'a, aikinsa wa'azi, aikinsa karantaswa, babu.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu taba aiko wani manzo kafin ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin manzanni duka, illa innahum la ya'kuluna at'am, face dukkan manzannin Allah suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, Allah ce kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Kun ji ko ustazai? Kar ka yadda kana yawo anguwa ana ce maka akramakallahu akramakallahu, a ce ma akramakallahu amma kana neman kuɗi. Ka nemi a yadda za ka rayu, haka Ubangiji ya shar'anta. Duka annabawan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda yadda yake neman na kansa, Larabawa har cewa suke mali hazar rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu suka ce mali hazar rasul, me ke ga wannan manzon? Ma'ana wai wannan wani irin manzo ne, wani irin annabi ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Da manzon Allah suke yi. Yanzu wadda annabinsa har ake sukansa da neman kuɗi da zuwa kasuwa, shi ya isa ya koma ya zauna ya ce shi Ustaz ne? To kasan wani ustazin shi gani yake talauci ma ustazanci ne. A'a. Ka tashi ka nemi abin da za ka kare mutuncinka da shi, ka yi aiki wa addininka, ka kare mutuncin iyalanka. Kar ka yadda ka zauna ana zuwa ana baka 50, 200, 500, ana ce maka a karama kallahu kana wucewa. Da wannan za a zubar da mutuncinka, a ci mutuncinka. Ga hadisin nan a Bukhari, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne babba, da shi da makwabcinsa haɗa harkar kasuwan suka yi, ya tanawabun nuzul ila masjidin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tanawaban su biyun, yau wannan ya tafi kasuwa, wannan ya zo majalisin annabi alaihi salatu wassalam, gobe wannan ya tafi kasuwa, wannan ya zo majalisi karatu. Kun fahimta da kyau? Sai masu yi da gaske. To idan Sayyidina Umar yana tafiya kasuwa, yau bai samu zuwa makaranta ba, sai gobe ya zo makaranta, makwabcinsa ya tafi kasuwa, kai wani majalisin malami ne za a ce kai bara ka je ka nemi abinci ba? Babu. Ka tsara tsari na karatu da kyau, lokacin da za ka yi karatu da lokacin da za ka je neman rayuwarka. Wannan dole ne a kanka in kana so ka yi mutunci, in kana so ka yi mutunci sai ka tashi ka nemi na kanka. Yadul uliya khairun min yadi sufla. Matukar baka za a dinga yi ba da ka yi kima ba. Ka tashi ka nema. Allah ya ce ya samar da wuni saboda lokacin neman abinci ne, a je a nemi abinci. Kar kuma ku dinga rena sana'a, kar kuma ku dinga rena sana'a, kar ku dinga rena sana'a. In ba ka da sana'a, ka je ka samu mai ɗinkin hula. In Allah ya taimake ka a wata 2 3 sai ka ga kayi ido yadda za ka dinga ɗinka hula. Ɗinkin hula zai iya riƙe mata biyu ko ba zai iya riƙe su ba? Zai riƙe. Kar ku dinga jin kunyan zuwa ku yi sana'a, kar ku dinga jin, kar ku dinga jin kunyan zuwa kuna sana'a. Yadda kaga ake taruwa a yi gangami a tafi wa'azi a yi kaza, in za a tafi ka dan kulla kunun zakin ka tafi da shi. Ana jin wa'azi ana sai da kunun zaki. Haka ne, za ka ga an tashi ka iya sa 200 a asusun fi sabilillahi. Haka ne, haka ne, da yawa ai sun gwada ai sun gani. So kar ka yadda ka kashe zuciyarka ka ce tun da kai ɗalibi ne yanzu kawai karatu kake. A'a, mahaifinka yana da buƙatar ka, mahaifiyarka tana da buƙatar ka. Yau shekaran mahaifiyarka 50 ko 60 a duniya, har yau baka fara saya mata zani ba. Ka yi ƙoƙari ka tashi, mahaifinka na buƙatar taimakonka yanzu. Wannan ma zai sa ka ga karatunka yana albarka.
Su malaman da suke koyar da kai din suna bukatan taimakonka. To Allah ya sanya wuni lokaci ne na neman abinci. Tunda a Ƙur'ani ya zo ko kaga wanda ya yarda da Ƙur'ani ai ba zai zauna ya naɗe kafa ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Allah ya ce kuma muka halitta a samanku waɗansu sammai guda bakwai hawa kan hawa. Mun fahimta? Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Allah ce mun halitta a sama da ku waɗansu hawa bakwai na sammai shidada. Allah ce masu ƙarfi. Duk shekarun mutum a duniya bai isa ce zai baka tarihin sama ba. Idan cikin gari ne zai baka tarihi, in ya zo angonku ya ce wani ai da nan ba a iya zuwa, jeji ne. Amma Allah bai sai ce ma sama da ta kudu kudun nan a haka ya ganta shi ma. Me yasa? Saboda Ubangiji ya yi ta da karkonta. Allah a wata sura yake cewa ba wadda ya isa don ya sa ido wa sama ya ga inda ya tsage. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Thumma irji al-basara karratayn.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai hawa hawa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taɓa ganin wani matsala a halittar Ubangiji ba. Yayi halitta ka ce ya kamata a gyara, ba zai yi ba. Kullum muna buga misali, ka dubi diri da Allah ya ma ɗan adam. Kafafa da kaga kafa da kake takawa kafarka tun kafan yaranta ne. Mota sai ta ci tayu barkatai, kana nan kana ta bugawa da shi. Don Allah banda Allah waye isa yayi kafan da za a shekara 100 ana taka shi ba a canza ba? Shi fa ake ta musukawa, yana nan ana taka shi. Fatar da aka sa a cikin tafin hannu ba ita bace a bayan hannu. Inda irin ta bayan hannu ita ce a cikin tafin hannu, da ko leburanci ba da a iya ba. Haka ne. Ka duba hanci. Eh, an rama ɗan bututun su yayi ƙasa. Akwai abin sha'awa ko babu? Yanzu bututun nan inda ɗan sama yayi, in ana yayyafi ka kai suka fita, sai dai ka ji cikin ka ya cika kawai. Eh, mata rafi kalgin rahmani min tafawut. Allah ce Allah mai rahama ba zai taɓa halitta kaga correction a cikin halittarsa, wai kaza ya kamata a gyara. Sai ka ji mutum ana cewa wai yana da kyau kamar shi kansa. Ƙarya ne, in shi aka ce kansa bai sai kansa haka ba. Ka duba kira haƙora, ka duba girman su a cikin baki, amma ba su damun mutum. Amma idan silin lemo ko nama ya makale sai ya ɗaga ma hankali. Haƙorin bai dame ka ba, abin da ya makale a cikin haƙorin ne zai dame ka. Saboda shi abin da ya makalen ba gun zamansa ba ne, haƙorin kuma wajen zamansa ne. Shi ma wannan zaren in aka auna shi wajen zamansa shiru za ka ji. Haka ne. To banda Ubangiji akwai mai wannan ni'ima wa bawa? Babu. Allah ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji basara hal tara min futur. Allah ya ce ka sake me da ganin ka sama ka kalle ta da kyau, ko za ka ga wani gu da ya dan tsatsage. Thumma rji'il basara karratain. Allah ya ce ka sake cakin, a sake dubawa da kyau.
Yanqalibi ilayka albasaru kasi'an wa huwa hasir. Allah ya ce ganinka zai gajiya, zai yi collapse. Allah ya ce baka ga wata matsala a sama ba. Duk wannan dubban shekarun sama bata taɓa lalacewa a zo a ce a mata gyara ba. An yi ta da kyau ko ba a yi ta da kyau ba? An yi ta da kyau. Shine Allah ya ce wa banaina fawqakum saba'an shidada, mun halicci sammai bakwai, hawa hawa bakwai masu ƙarfi a sama da ku, in ji Allah. Waje alna sirajan wahaja, Allah ce muka sanya rana ta zama haske mai ƙarfi, in ji Allah. Kana tsaye duk abu da ya faɗi a hannunka a ƙasa ko allura ne za ka iya ganin kayanka. Waje alna sirajan wahaja, Allah ce mun sanya muku wata fitila mai haske, ita ce rana, kuma a kyauta bayi suke amfani da ita. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Allah ya sanya rana, Allah ya sanya wata, duka ni'imomi ne ga bayi, kuma bayi suna amfana. Abinda Allah ke buƙata a gun bayi shine su yi godiya bisa waɗannan ni'imomi. Sai Allah ya ce
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, Allah ya ce kuma mun saukar muku daga sama, daga cikin girgije, ma'an thajjaja, Allah ya ce ruwa mai yawan zuwa. Banda Allah akwai wadda zai iya yi wa bayi wannan? Wa anzalna minal mu'thirat, Allah ce mun saukar muku daga cikin giragizai ma'an thajjaja, ruwa mai yawa, mai yawan zuba, mai yawan gudana. Linukhrija bihi habban wa nabata, don mu fitar da wannan ruwa da muka saukar habban, ƴaƴan ko tsaba, tsaba irin gero, shinkafa, dawa, masara, wa nabata da kuma sauran ganyayyaki. A wani ku ya ce mata allakum wa li'an'amikum, don jin daɗinku da dabbobinku. Kawai don jin daɗinku, domin dabbobin ma ai jin daɗinku ne. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata. Allah ya ce don mu fitar da wannan ruwa da muka saukar, tsaba da za ku ci ku rayu da shi, wa nabata da kuma sauran tsirrai wanda za ku yi amfani da su. Irin waɗannan ni'imomi Allah ya jero su da yawa a cikin suratun Namli. Kowanne idan Allah ya ambata sai ya ce a ilahun ma'allah.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
A ilahun ma'allah. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda, Allah ya ce shin wa ya halicci samai da kasai? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, wa yake saukar muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi hada'ika zata bahajatin, Allah ya ce mu muke saukar muku da ruwa daga sama. Fa ambatna bihi hada'ika, sai mu fitar muku, mu tsirar muku da gonaki zata bahajatin, masu banƙaye, masu ban sha'awa. Fa ambatna bihi hada'ika zata bahajatin, Allah ce idan mun saukar da ruwan sai mu fitar muku da gonaki masu kyau, masu ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, Allah ce ba zai yiwu gare ku ku tsirar da itatuwan waɗannan gonakin naku ba. Ma'ana inda za a yi yarjejeniya da Allah, Allah ya ce kai ka tsirar da itaciyar Masarar gonanka, Allah zai sama goyo a jikin masarar. Allah ce ba za ka iya tsirar da itacen ba. Inda Allah zai ce ka tsirar da sandan dawan, Allah zai sanya maka zangarniyan. Allah ce ba za ku iya ba. Inda Allah zai ce duk mai buƙatar noman mangoro ya tsirar da itacen, Allah ya ce ni kuma dan sa 'ya'ya. Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajarha. Allah ce ba za ku iya tsirar da itacen ba, sai na zub da ruwan na tsirar da itacen. Allah ce kuma in sa muku 'ya'yan da amfanin a jikinsa. Allah ya ce a ilahun ma Allah. To yanzu akwai wani abin bauta, Allah ce, da za ku bauta mishi tare da ni? Balhum qaumun ya'dilun. Allah ya ce bari mutane ne kawai wadda suke son ratse hanya ko daidaita ubangijinsu da wani. Sai sake cewa
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala al-ardha qararan. Allah ya ce wai waye shimfiɗa muku wannan ƙasa tabbatacciya, ba ta motsi, ba ta zirɗewa, ko kuma a cikinta kuke rayuwa iyaye da kakanni a ciki. Allah ya ce waye shimfiɗa muku wannan ƙasa? Wa ja'ala khilalaha anhara, ya tsatsaga tsakanin wannan ƙasar, ya fitar muku da koguna, kogi-kogi, ya fitar muku da teku-teku. Wa ja'ala laha rawasiya, ya sanya duwatsu akan wannan ƙasar suka kafe ta. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, ya sanya shamaki tsakanin tekuna biyu, wannan ruwan baya iya haɗuwa da wannan ruwan. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya ce a ilahum ma Allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta da za ku bauta mishi tare da Allah? Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawan su, Allah ya ce ba su da ilimi. Sai Allah ya ce
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra iza da'a. Allah ya ce wane ne yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakani kayi idan ya kira shi? Wane ne? Wa yakshifu su, wa yake yaye bala'i duk girman bala'i? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sanya ku mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Allah ya ce a ilahum ma Allah, yanzu akwai wani abin bauta da za ku haɗa shi da Allah? Kalilan ma tadhakkarun. Allah ce kaɗan ne suke wa astuwa, da yawa ba sa wa astuwa. Shi kaɗai ne za ka shiga halin kakanikayi ka kira shi ya amsa. Ko 'yan sanda ne suka kama ɗan wiwi, suna fara dukan shi sai ka je na wayo Allah, ya gane inda gaskiya take. Wayo Allah kira ne na tauhidi. Eh, in ka matsu ka kira Allah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, suna buƙatar ɗauki na gaggawa, fa inni qarib. Allah ce ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa duk roƙon duk wani mai roƙo da zaran ya kiraye ni. Falyastajibu li. Allah ce amma ka gaya musu su biye mini, in nace su yi su yi, su bari su bari. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Allah ce za su dace da shari'a. Wa yakshifu su, Allah shi yake yaye duk wata masifa. Duk yadda kaga wata bala'i an gagara gano yadda za a tinkare ta, Allah ya san maganin ta ko bai sani ba? Ya sani. Ko tafiya kake a hanya motar ka ta baci, Allah ya san me ya baci.
In ka nemi taimakonsa zai tsinkayar da kukan inda matsalar take. Baka ga Juraiju ba? Mamarsa ne ta yi mishi magana sai bai amsa maganar ba, sai ta yi fushi, sai hau ya bi shi. Kasan in dai mutum ba zai ji maganar iyaye ba, ya dinga gamuwa da hau kenan. Shi yana sallah ne mata kira shi, sai ya samu damuwa, to yanzu ya amsa ne ko kar ya amsa, gashi sallah. To ita kuma sai ta ɗauka ya yi irin share wannan ne, sai ta yi fushi. Haka kawai sai wata 'yar iska ta ƙwalla farai a kansa, shi take so, ta bi duk hanyar da za ta bi. Haka ne. Yaƙi, sai ta je ta yi zina, ta yi ciki, sai ta zo ta ce shi ne. Ai ana cewa shi ne, mutanen gari malam haka ne an rama. Su mutane suna so su ga mutumin kirki ya yi ba daidai ba. Eh, wannan kuma musifa ce. Suna da sha'awar su ji an ce mutumin kirki ya yi ba daidai ba, to a ranar an samu chapter mai kyau. Eh, an samu labari. Shikenan aka je dan wajen bautan san aka buge, aka yi menene, dama munahunci ne, menene, dama ba malanta ba ne. Juraiju, me ya faru? Yanzu kana mai addini kama irin mutane ciki? Ya ce a'a, na san inda matsalar take. Ya ce rikici ne tsakanina da mama na. Ce banda bakin uwa ba abin da zai jefa ni a wannan musiba. Haka ne. Ai akwai abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa da zaka ci karo da su. Wallahi in kana zaune da iyayenka lafiya, akwai wadda bai isa ya biyo ta kanka ba wallahi. To amma matsalar iyaye kuma, ko mamarka za ta ɗauki kujera ta zauna a tsakar gida tana wani Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, in ba ka mata abin da take so, Allah ba zai maka albarka ba. Domin sharaɗin ya maka albarkan shine ka faranta mata. Ai ba ita take sa albarkan ba, roƙon Allah take ya sa maka albarka. To ka kuma cutar da ita, ka bakanta mata. Saboda kyautata ma iyaye yana maganin hau. Ka zauna da iyayenka lafiya, mamarka ta yi dariya, babanka yi dariya, ba wadda zai saka kuka insha Allah. Ya je ya samu mahaifiyarsa aka warware matsalar. Ya tashi ya nafila raka'a biyu. Ya ce ma yaro, kai waye ubanka? Ya ce ubana yana can jeji yana kiwo. Wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Sai Allah ya ce
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
To dukkan waɗannan ayoyi baki ɗayansu suna ambata waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su a kanmu. Sannan kuma Allah sai ya tambaye mu cewa yanzu akwai wani abin bauta da ya kamata mu haɗa shi da shi? Babu. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, Allah ya ce wa yake shiryar da ku, ya nusar da ku, ya tsinkayar da ku akan duhun tudu da kuma cikin ruwa. Idan kuna tafiya a bayan ƙasa, hanya ta rikice, waje ya ɓace, wa yake tsinkayar da ku ta hanyar alamomi da Allah ya sa muku? Waɗannan taurari da kake gani a sama, Akwai wanda in ya ɗaga kai ya kalla ya san nan zai bulle ta waje kaza. Wa bin najmi hum yahtadun. Yana daga cikin hikimar samar da taurari, in ji Annabi, shiryas da mutane inda da su bi. Waɗannan duwatsu, itatuwa, duka alamomi ne ga wadda ke da wannan ilimin na ya san ta inda zai kulle, ya kulle inda yake so ya kulle. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, wa yake shiryas da ku a cikin dufai na tudu da kuma teku? Ana tafiya a cikin ruwa, a cikin teku, ina za a bi a kulle waje kaza ko ƙasa kaza. Allah ya ce duka Ubangiji ya sanya muku alamomi da za ku riskiya ka shi. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, man yahdikum, qul man yahdikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yarzuqukum wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, wa yake aiko da iska ta zamme bishara gaba ga zuwan rahamarsa. Allah ya ce ai ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta da gaskiya da za ku bauta mai tare da Allah? Babu. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, wa yake fara halitta bayan ta mutu ya sake farfadar da ita? Ma'ana wa yake kirkirar halitta ba tare da ya gani a wajen wani ba? Duk fa halittar da Allah zai yi, shi ba gani yake abun wani ya ɗauki samfuri ba, shi yake kirkiran halittarsa. Thumma yu'iduhu, bayan halittar ta mutu kuma ya farfadar da ita ya sake tayar da ita. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? A ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta da za ku bauta mai tare da Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ce ku zo da dalilan ku in dai har abin da kuke kai gaskiya. Ku je ku zo da wani wadda kuka ga ya cancanta a bauta mai ko kuke bauta mai tare da Allah. Allah ce ku zo da hujja idan abin da kuke kai gaskiya ne. Duk abin da muka ƙirga a cikin ayoyin nan, akwai wani ɗan adam da ya isa ba mutane wannan? Babu. Shine a wata sura Allah yake cewa alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, yanzu Allah shi kadai bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi, Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu wadda ba ni ba. Allah ya ce ai na ishe ka. Ya isa ko bai isa ba? Ya isa, ya isa. Allah ya isa, shi kaɗansa ya ishe ka. Alaysa Allahu bikafin abda, shi kaɗai yake gudanar da abubuwan. Kuma saboda ya nuna maka shi kaɗai yake gudanarwa, sai ya bambanta sabubba na riskan komai a rayuwa. Idan kana ganin malamin ka shakundum ne shine malami, sai ka samu wani malamin da wani malami ya koya mishi, shi kuma wancan malamin ma bai san malamin ka ba. Ashe ilimin ba a hannun malamin ka yake ba kawai. Haka ne. Idan mai gidanka ya ɗauki mota ya baka, sai ka gamu da wani kuma da motar da in an sai da motar sun za ta sayi motar ka guda uku, shi kuma ya samu motar bai san mai gidanka ba. Ya nuna ba mai gidanka ne yake ba da mota ba. Duk al'amarin yana hannun Allah ne. To duk gabar da Allah ya ambata sai ya ce a ilahun ma Allah. Wannan ka sakankance kawai ka bauta ma Allah. Duk abin da kake neman nagunsa, duk abin da ka gani a hannun wani, Allah ne ba shi, Allah ne ba shi, ba shi da wadda zai iya bashi. Kuma ka duba tsarin da Allah ya ɗora mu a rayuwa a kai, inda za ka yi nazari wallahi dole ka yarda rayuwar nan Allah kaɗai ke gudanar da ita. Duk wadda kake ganin ya kai ɗin, za ka samu akwai wani tudu da yake so ya ƙarasa bai samu dama ya ƙarasa ba. Inda abun a hannunsa yake da ya ƙarasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk yadda kake ganin wani isasshe ne, kana ganin wane ya kai ya samu, akwai abin da yake so wanda bai isa wajen ba. Inda abun a hannunsa yake da ya isa wajen. Sai kaga an zo an yi gasan karatun Alkur'ani na jiha, duka jihar Wadda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku duka babu ɗan malami. Inda abun a hannunsu yake, da 'ya'yansu ne a gaba. Sai ka samu wadda ya ci na ɗayan, babansa keke na bai ke tukawa a gari, ko wacce ta zo na ɗayan babanta a taɓa ma yake a gari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Wannan kaɗai zai nuna maka policing a hannun Allah yake. Haka ne. Kaga farfeso ɗansa ya kama shaye-shaye. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Inda abun a hannunsa yake, ‘ya'yayensa duk sai su tashi guraye kawai. To amma sai a zo wannan ɗan farfeso ne ya kasa ci, an kore shi a makaranta. Wannan kuma da buga-buga suke biyan kuɗin makarantar, shi kuma ya fitar first class. Haka ne masu gin. Shi wannan da ya fita da first class ɗin har yanzu babansa bai iya turanci ba. Shi kuma wannan babansa turanci har ta hanci. Eh, amma kuma ya gagara making. Wannan yake nuna maka abin a hannun Allah ne ko? Amin. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa, da gonaki wadda suke cike da amfani, ganyayyaki, itatuwa, kowane kala ya cika a cikin gonan. Allah ce in mun saukar da ruwa mukan fitar muku da tsaba, abinci da za ku ci, da ganyayyaki da za ku ci, wa jannatin alfafa, da kuma gonaki da suke cike da shuke-shuke, in ji Allah. Allah ya samu dace. To sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.